Assalamu alaikum masu sauraro. Zan maku tunasarwa ne saboda ba na son ku shagala wajen sauraron wannan labari. Kuna jin wannan daɗaɗɗen labaran ne a tashar Binta Garba Sale Novels TV. Ka kuma ci ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin samun daɗaɗɗen labaran nan da zarar mun ɗora su. Mugun Maƙwabci, littafin Firdausi Sudangi, kashi na huɗu. Sai bayan sallar la'asar sannan Nabiha ta koma gida bayan sun gama watsewarsu da baban Abdul. Sun gurji junansu son ransu tamkar wasu ma'aurata. A falon gidansu ta tadda iyayen nata a zaune, gaishe su kawai ta yi ta shige ɗakin abinta. Gaba ɗaya suka bi ta da ido, ita kuwa tana shiga ta kwanta a gado kamar wata shemamma. Gaba ɗaya ta gaji, tabbas ta gaji, bacci kawai take so ta yi. Ke Nabihat, Nabihat! Abba ne ke kwala mata kira lokacin har bacci ya soma ɗaukar ta, tamkar a mafarki ta ji kiran. Da sauri ta amsa haɗi da durowa daga bisa gadon. Na'am Abba, gani Abba. Ba dai bacci kika soma ba da yamman nan daga shigarki? Wallahi Abba, na gaji ne da yawa. Yau ba ƙaramin aiki ne ba gidan su Abdul. Tun safe nake abu ɗaya har yanzu. Allah sarki, sannu diyar albarka. Ai don sun same ki ne sam baki da ƙiuya shi yasa, in ji Abba yake faɗi yana dubanta. Nabihat, gobe ki shirya tun da safe ki je gidan abbanki Sani ki gaida su. Kin kwana biyu baki je ba. Duk sadda wani daga cikin gidan kuma zai zo, ke ni kina can gidan Fauziya. Don haka gobe ki tafi tun da wuri. Ƙanin Abba shine Sani ɗin da yake magana, suna zaune a wata unguwa can gaba da su sosai. Umma ta ce, yauwa, daga nan ma sai ki je can unguwar da muka tashi. Kin ga fa tun barowar mu unguwar ina ga fa sau ɗaya kika je ko? To don haka ki biya har can ɗin, shi zumunci daɗi gare shi. Ko wancan satin sai da su Zuwaira suka zo suna ta tambayar ki, ba ku haɗu ba. Saboda ranar kun fita da Fauziya. Rai Nabihat ta haɗe, ta ɓata fuska tamkar za ta fashe da kuka. Ba dai ta ce ba za ta ba, amma a zuciyarta tamkar ta ƙi zuwan take ji. Daga ƙarshe ta ce, ni fa wallahi ba wai son yawon nake ba yanzu. Duk ka fita rana ta koɗa ka. Ni wallahi da dai an bar zuwan nan a ƙyale ni kawai. Wuta Abba ya buɗe mata, ya mata kaca-kaca kafin ta yarda goben za ta je. Da hantsi ta shirya ta shiga cikin gari, can unguwarsu na da ta fara zuwa. Nan ta shiga ta gaida ƴan uwanta tsaffin da ta gaida tsaffin maƙotansu. Kowa sai mamakin yadda Nabihat ta canza yake. Su kan sun san Nabihat kullum cikin zumbuleliyar hijabi da natsuwa da kama kai, amma yau sun ga abin da ya ɗaure musu kai ya ba su mamaki. Nabiha cikin wasu riga da siket waɗanda suka ɗan kama ta, sannan ga wani ɗan ficicin mayafi ta kawo ta yafa, duk ɗuwaiwai a waje, ga ta dama tubarkalla. Ga wani uban fari da ta cika ta yi tamkar wata uwar mata. Haka dai 'yan tsofaffin nan suka yi ta 'yan gulmace-gulmacen su da bakunan su da idanuwansu. Bata wani daɗe ba ta wuce can unguwar su abban nata. Ba kamar mamaki abban nata da maman da matarsa guda biyu suka yi ba. Ganin yadda Nabiha ta koma lokaci guda, mamaki da al'ajabi ya ishe su. Yalwati uwar gida ta kasa haƙuri ta ce, Nabihat, wannan irin cika da fari fa, me kike ci ne haka? Kin kuwa ga yadda kika koma kamar wata ba Indiya? Gaskiya kin yi kyau, menene sirrin wannan sabuwar unguwar ne haka? Ta ƙara maganar tata tana mai tsare ta da ido. Nabihat bata tanka ta ba, illa rara da ta galla mata ta gefen ido ta wuce falon abban nata. Zaune ta same shi yana duba jarida. Nan ta duka ta ƙara gaisa, ta ƙara gaida shi. Ya amsa cike da far'a, nan suka soma hira tsawon lokaci. Daga baya sauran matan nasa suka shigo aka ci gaba da hirar gaba ɗaya. Kamar daga sama ta ji muryar Baba Sani yana faɗin, Nabihat, ya kamata a ce zuwa yanzu an tsaida lokacin bikin ku ke da Nabil, tunda yanzu saura wata 3 ya gama sabis ɗinsa. Kin ga da ya gama sai a sha biki ko? Gaban Nabihat ne wani mummunan faɗuwa. Ita shiga kogin tunani tabɗi jam. Ai ita ta mamanta da wani Nabil tunda suka koma sabon gidansu. Ita kam a halin yanzu ai tafi ƙarfin Nabil yadda take jin kanta. Sannan ita ba ma wannan ba, idan aka ce sai ta auri Nabil, ita ya za ta yi da abban Abdul? Ita fa a halin yanzu ita ji take yi tamkar za ta mutu idan har bata tare da shi. Idan kuwa aka yi kwanaki bai kusance ta ba, ji take yi tamkar ta yi hauka don wani irin azababban feelings Dauriya kawai take ita akan gaskiya, kada a ɓallo mata ruwa, ita kam aure ba yanzu ba. Abban nata ne ya katse mata tunani ta hanyar cewa, zan ma Zulai magana. Su uku ne abban Nabihat, daga mahaifinta sai Abba Sani, sai kuwa ƙanwar su Zulai, wacce ita ce autar iyayensu sun mutu sun bar su su ukun. Sun taso kansu a haɗe, duk da a cikinsu babu wani mai arzikin a zo a gani, kawai rufin asirin Allah ne na Ubangiji. Yaron Zulai shine Nabil, kuma shine aka bawa Nabihat tun sadda ta gama makaranta sai ya tafi bautar ƙasa. To shine yanzu Baba Sani ya tado da maganar. Zan yi wa Zulai magana, za ta yi wa mijin nata magana a kawo kayan saka rana, da ya gama kawai a yi bikin nan, hankalin kowa zai fi kwanciya. Wallahi tunda kuka koma wannan unguwar taku hankalina ya gasa kwanciya, saboda unguwar ya yi wajen gari sosai. San babu jama'a, kowa harkar gabansa yake, babu ruwan wani da wani. Gashi duk masu hali ne a unguwar, suna da dogayen katanga da ƙaton gate, wasu ma har da karnuka gare su, ga masu gadi. Amma gidan ɗan uwana ba haka yake ba, ina gudun a shiga a yi maku wani abu, musamman ke da kike budurwa. Amma dai shikenan, insha Allah a cikin satin nan dai zan yi magana da ɗan uwana da shi mijin Zulai ɗin, sai mu tsara yadda abin zai kasance, don gaskiya abin yana damuna. A haka dai Nabihat ta gama yininta ta dawo gida. Ranar bata shiga gidansu Abdul ba. Da daddare suna cikin cin abinci ne take gaya ma iyayen yadda suka yi da Baba Sani, ƙanin mahaifinta. Ta ƙara da cewa ita fa gaskiya aure ba yanzu ba, saboda shi kanshi Nabil ɗin yaushe rabon da ya zo wajenta. Ai ba wani duniya ba ne yake bautar ƙasar ba da ba a nan duka a nan Kaduna, a Kaduna ne. Awa nawa ne daga Kaduna zuwa nan? Abba ne ya ce, wa ya gaya miki yana Kaduna? Kaduna nan dai ya so, amma ai ba su bar shi ba, yana can cikin kudu, kuma tun da ya tafi bai zo ba saboda nisa. Kuma ai yanzu bai san kin yi waya ba, da zai dinga kiran ki kuna gaisawa. Don haka ya kamata ki amshi nambar wayar shi hannun Abdullahi, sai ki kira shi ya san nambar ki. To ta dai ce to, saboda ita a haƙiƙanin gaskiya ta ma manta Allah ya yi Nabil a duniya tun haɗuwarta da Abban Abdul. Haka nan dai ta bar ma ranta da niyyar za ta gaya ma Abban Abdul su nemi mafita, don ita kam babu wanda zai zarga mata aure tana tsaka da jin daɗinta. Ba a ɗauki lokaci ba aka saka ranar Nabihat da Nabil wata 3 masu zuwa, inda Abba ya matsa mata sai da ta amshi namba ɗin Nabil ɗin. Ranar da ta kira shi ta shaida masa wannan ita ce namba ɗinta, ba ƙaramin murna yayi ba jin cewa ta yi waya za su rinƙa gaisawa. Dan ya tambaye ta ko tana WhatsApp, ta ce eh. Nan fa farin ciki ya sa ya ƙaru. Bayan wata ɗaya soyayyar Nabihat suke da Nabil kadaran kadahan sama sama, ba wani son shi take ba, don haka wayar mata su sama sama ne. Shi kam gaba ɗaya ya gigice da ganin hotunanta da ta tura masa a WhatsApp. Ganin yadda ta yi kyau ta goge, shi kam ya matsu ya dawo ya ganta. A kullum bashi da zance sai na auren su, kullum maganar sa kenan, ya bikin su zai kasance, ya rayuwar auren su zai zama. A ɓangare ɗaya kuwa sam Nabihat bata san me ke mata daɗi ba, kwata-kwata bata jin daɗin tarayyarta da Nabil, haushi ma yake bata wani lokacin. Nabil kam sai faman siye-siye yake mata, duk wani abu na ƙyale-ƙyalen mata da ya gani sai ya siya mata. Burinsa kawai watan biyun da suka rage masa ya yi ya dawo ya ga Nabihat ɗinsa a sha shagalin bikinsu. Har zuwa wannan lokacin daga Abban Abdul har Anti Fauziya babu wanda ya san da bikin Nabihat ɗin. A yau ne dai da Anti Fauziya ta shigo gidan Umma ta yi ƙarfin halin shaida mata halin da ake ciki. Nan fa ta yi musu murna sosai, sai dai ɗaya ɓarin zuciyarta har ta soma kewar Nabihat ɗin. Haka dai ta koma gida jiki a sanyaye. Abba Abdul, an fa saka ranar Nabihat yanzu haka saura wata 2 wai ashe. What? Ya furta da ƙarfi ba tare da ya shirya ba. Ki san abin da kike faɗa kuwa? Nabihat ɗin ce za ta yi aure? Shine ba mu sani ba sai yanzu. Gaba ɗaya ya bi ya ruɗe, sai zufa ke keto masa duk kuwa da sanyin AC da ke falon.
Haka dai dake yana ta mamaki a zuciyarsa har Anti Fauziyan ta gama surutunta na yadda za a tsara bikin Nabihat da yadda komai zai kasance. Shi dai sam bai kula ta ba, hankalinsa ya riga ya gama tashi, ya yi ƙololuwa wajen tunani. Suna a haka ne ya yi mata message me gaskiyar maganar da ya ji a yanzu. Nan ta maido masa cewa ya yi haƙuri, za ta zo gidan idan Anti Fauziyan ta fita, don ita kam ta yi missing ɗinsa sosai yau. Kwana 3 kenan bai kusance ta ba. Haka dai suka yi ta aikawa da juna message, daga ƙarshe suka bar magana kan cewa zai tura Anti Fauziya gidan abokin shi wajen matarsa har da su Abdul ɗin gaba ɗaya, in ya so sai su ci karensu babu babbaka. Fauziya, shirya in kai ku gidan Najib yau, gobe banda lokaci. Abban Abdul, wallahi yau bana jin fita haka, bar mu sai goben, tun da safe sai ka ajiye mu. No, in dai kina zuwa ki tashi ki shirya ke da yara in aje ku. Wai har da yaran zani kuma? Ina aza ni da Nabihat na ce maka za mu dama. A'a, ki bar 'yar mutane ta huta tunda aure za ta yi, tana buƙatar hutu. To shikenan, ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Murmushi ya bi bayanta da kallo. Akan hanyar su ta zuwa ne yake faɗin, Fauziya, yanzu idan Nabihat ta yi aure ya za ki yi? Ga aikin gida, ga aikin ki da kike zuwa, ga hidimar yara. Abban Abdul, ni ma wallahi tunanin da nake kenan. To sai dai kam ki haƙura da zuwa aikin, ki zauna ki kula da yaranki da gidanki. Magiya ta shiga yi masa akan ya barta da aikinta. Ya ce, to menene mafita yanzu? Ina ga zan samo 'yar aiki wacce za ta rinƙa yi min hidimar gida da ta yara. Yawwa, good idea. Kin ga idan kika tashi sai ki samo 'yar babba kamar mai shekarun Nabihat ɗin haka. Ma mai ɗan wayo, ba sakara ba, 'yar gidan talakawa haka waɗanda za mu tallafawa. Sannan ya kasance kwana za ta rinƙa yi saboda shirin yara zuwa makaranta. Tunda kin ga da safen dukkanmu shirin zuwa aiki muke mu ma. Murna Anti Fauziyan ta yi ba kaɗan ba jin ya amince har ma yana tsara mata yadda za a yi. Wannan ai ita ce sha-sha-sha. Allah ya sauƙe. Nabihat kuwa tunda ta ga message ɗin Abban Abdul da yake shaida mata cewa ya tafi kai su ta je ta jira sa. Jikinta na rawa ta fice ta nufi gidan, makullin da ke hannunta ta yi amfani da shi ta buɗe. Ta shiga, gaba ɗaya kayan jikinta ta cire ta kwanta bisa dogon kujerar da ke falon. Lumshe ido ta yi, wani irin sha'awa take ji, duk ta matsu. Abban Abdul ya shigo, har ma kwatantawa kanta yadda zai yi wasanni da ita take. Bata fi minti 10 ba a haka ta ji shigowar motarsa haɗe da fitowarsa. Sam ya manta bai rufe gidan ba, don tsabagen sauri ya shigo ya kwashi gara. Wow! Ya faɗi haɗe da ƙarasowa da sauri. Ɗago ta yi gaba ɗayanta ya maida ta ƙasa. Sauro kana cizo na. Ranar tonon asiri ko? To. To. Najib, taimake ni ka gaya min me abin yi yanzu. Wai kai malam, me na wani tada hankalinka dan asirin ya kare? A ko yanzu da kasuwa ta watse ɗan koli ya riga ya ci riba, su dai ba su isa su ja da kai ba, ka riga ka sha gaban su, don haka ka kwantar da hankalinka. Ba ma ka ce aure za ta yi ba. Ka share kawai abokina, a tare gaba.
Ajiyar zuciya ya sauke ya dubi inda Nabiha take kwance ce, to ita wannan ya zamu yi da ita kenan? Kar ka damu, dama ai ka san ya ce duk radda asirin ya bar jikinta sai ta yi awa 5 tana bacci kafin ta dawo hayyacinta. Don haka ka maida ta bisa kujera har ta farfaɗo. Fauziya fa ta ce ba daɗewa za ta yi ba, in je in ɗauko su. To miye dan ta ganta tana bacci, ai ba komi ba ne ko? Haka ne, amma ban so komi ya ruguje da wuri haka. Ba wallahi shegiyar yarinyar daɗin tsiya gare ta. Ga ni'ima malam. Wai cakwala daɗin kenan, yanda ka san kankana haka take. To mutumina, ko ɗanawa zan yi ne kafin ta farka? Baka isa ba don ubanka, wuce mu je. Ya hankaɗa sa suka fice daga gidan. Anti Nabihat, Anti Nabihat, mun dawo. Momi, zo ki ga ya Abdul, dole sai ya tashi Anti Nabihat tana bacci. Kul Abdul, ƙyale ta ta yi baccinta har ka ja mata ciwon kai. Cewa Anti Fauziya wacce ta ƙarasa shigowa falon. Ta shige ciki ta ci gaba da hidimominta, su Abdul ma suka ci gaba da harkar su a falon. Uban gayyan ne ya shigo yana faɗin, ita wannan wani irin bacci ne haka? Wuyanta ba zai yi ciwo ba? Kai Abdul, tashe ta ta gyara. Abba, Momi ta ce mu ƙyale ta kar ta yi ciwon kai. Momi murmushi ya ce to. Ciki ya shige ya samu Anti Fauziya. Fauziya, wai ya maganar yar aikin, kun yi maganar da Sadiya kuwa? Mun yi, ta ce da ƙyar za a samu budurwa, sai dai yarinya ƙarama kamar yar shekara 10 haka. Haba da Allah, wace irin yar shekara 10 kuma? Baki da hankali ne? Yar shekara 10 me za ta iya yi ne? Wannan shiriri ta ce kuma ba gidan nan ba. Daga haka ya fice yana bambamin faɗa. Bayan awa 5 a gigice Nabihat ta farka, ta duro daga kujerar, wani irin ƙara ta saki a take komi ke dawo mata tamkar mafarki tun daga ranar da ya yi mata fyaɗe har zuwa yau ɗin nan da suka yi ido huɗu da Najib. Wani ƙarar kuma ta saki ta miƙe kamar wata zararra, gaba ɗaya yaran suka zagaye ta. Anti Fauziya ma da gudu ta riƙe ta tana tambayar ta me ke faruwa. Fisgewa ta da ƙarfi ta saki wani irin kuka tamkar ranta zai fice, da gudu ta yi hanyar waje. Anti Fauziya ta bi ta ko mayafi babu a kanta. A tare suka shiga gidan. Nabiha tana gudu ita da sauri tamkar za ta kifa. Umma na zaune a tsakar gida ta rafka tagumi, hawaye sai gudu yake bisa fuskarta. Da gudu Nabiha ta faɗa ɗaki ta rufe tana kuka sosai tamkar za ta shiɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anti Fauziya ke ta nanatawa tana bugun ƙofar, hawaye sai gudu yake a fuskarta. Ita ma jikinta sai rawa yake tamkar mazari. Nabihat, dan girman Allah ki buɗe ki gaya min menene matsalar ki? Na shiga uku ni Fauziya, me zan gani haka? A ruɗe ta juya gun Umma ta zube a gabanta. Umma, ki mata magana ta buɗe ƙofa Umma. Umma, me ke faruwa haka ne? Naga kina kuka ke ma. A daidai lokacin da Abdullahi ya shigo a tsawace kamar dama ya san zai ganta da ya daka mata tsawa wanda ya gigita ta, ke zo ki fice a gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne ba. Tashi na ce ki fice mana. Ƙaunar in bana ƙaunar in buɗe ido in ganki. Tsinannu munafukai maciya amana masu cin haƙƙin maƙota. Tabbas ku ba abokan zama ba ne don sam ba ku san haƙƙin maƙoci ba. Ki fice na ce, na ce ki zo ki fita. Gaba ɗaya sun gama saka ta a duhu, ta gigice ta kiɗime ta ruɗe, ko gabanta ba ta gani sosai sai duhu. A haka ta bar gidan ta koma gidan ta koma gidan ta cikin gigita da kiɗima. Umma, ba za mu iya yafe mutanen nan ba, dole mu ɗauki mataki Umma, duk da ba mu da ko sisi amma dole mu ƙwato ma kanmu haƙƙinmu. Umma, dole mu ƙwaci 'yancinmu. Abba da shigowarsa kenan cikin sanyin jiki tamkar yau abin ya faru ya ce, Abdullahi, ina ga mu bar shi da Allah, shi ya san yadda zai yi da shi. Ba mu da ƙarfi da iko da za mu iya yi masa komi. A yanzu ba mu da wata shaida da zai nuna eh lallai shi ne ya aikata. Asali ma ba mu ɗauki mataki ba tun lokacin sai yau. Wata nawa yau da yin abin? Ne wata 4 fa. Shi ne sai yau ne za mu ɗauki mataki Abdullahi? Abba, ban san me ke faruwa da ni ba tun lokacin Abba, tamkar mai mafarki haka na kasance. Yau ne nake ji na tamkar wani sabon mutum. Ina ji tamkar a yau ne abin ya faru Abba. Ya ƙara magana tare da fashewa da kuka tamkar ɗan yaro ƙarami.
Abdullahi, ni kaina haka nake ji, haka nake ji Abdullahi, wallahi haka nake ji. To yaya muka iya da hukuncin Allah? Allah ya ba mu nasarar cinye wannan jarabawa, ya faɗi cikin ƙarewar zuciya da karewar zuciya da rawar murya. Har zuwa lokacin Umma bata ce komai ba banda kuka da take yi. Bayan sati 5, yau ya kasance Asabar wanda ya daidai da sauran sati 3 bikin Nabihat da Nabil, inda kuma ake saka ran dawowar Nabil ɗin a gobe. Sati ɗaya kenan yau Nabihat take fama da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai, ga amai da take yi babu ƙaƙƙautawa. Gaba ɗaya ta rame ta lalace tamkar a hure ta ta faɗi. Gashi ba ta iya cin komai sai ruwan shayi, kuma da ta sha sai ta amayar da shi. Hankalin iyayenta ba ƙaramin tashi ba, suna zaton asiri aka yi mata kuma saboda za ta yi aure. Su dai ba sa zargin kowa amma suna tsammanin sammu ne. Don haka daga Umma har Abba sun dage wajen yi mata magani. Maganin sammu da na mayu babu wanda ba sa amsar mata. Haka take bankar magani kullum, amma abin kamar sai gaba yake daɗawa. Kwance take bisa kujerar falo, idonta na sama tana zub da hawaye, hannunta ta dafe da cikinta. Wani irin motsi ta ji tamkar abin zai fito waje. Ihu ta saki tana kiran Umma. A gigice Umar ta shigo tana faɗin, na ce ki rinƙa addu'a ba ihu ba Nabiha ta ba. Umma zo ki ga. Ta matsa jikin uwar ta ɗauki hannunta duka ta ɗora bisa cikin nata. Umma ki ji abu na motsi a ciki na shiga uku Umma, inna lillahi. Tabbas wannan sammu ne aka yi miki Nabihat, saboda an ga zaki aure shine ake so a sabota mana ke. Oh duniya, ina zaki da mu, wannan mugun abu da me yayi kama haka. Haka suka dinga ɗarka mata maganin Hausa a rana har zuwa washe gari da yamma. To masu saurare, bari dai in dakata ni ma nan wuraren, sai idan Allah ya kai mu washe garin da maraice za mu ji menene zai kasance. Allah sa dai mu ji alkhairi a wurin Nabihat. Idan kuma ta kasance tunanin mu to sai mu mata fatan alkhairi, mu mata fatan Allah ya yi ma dukkan musulmi. Na gode, ni Mama Hanifa nake ce maku mu kwana lafiya.